Wannan yana cewa ko ya halatta mutum ya nemi afuwa ga mutum a bisa abin da ya masa ba tare da ya gaya masa ga laifin da na yi maka ba, ya ce ka yafe?
To ai dama malamai sun bayyana cewa abin da za a yi tuba daga gare shi, akwai abin da yake tsakaninka da Allah. Wannan da yake tsakaninka da Allah nan zai zama shirka. Shirkan nan ko ba tuba gare shi, sai dai ka koma gaba ɗaya, ka bar kafirci, ka bar shirka, ka koma kan musulunci. Ba abin da zai ba istighfarin da zai yafe maka, ba wata tuban da za ta yafe maka shirka, sai dai ka bar shirka gaba ɗaya. Wannan ɗaya. Na biyu kuma, laifin da take tsakaninka da Allah wajen barin wasu abubuwa, ayyuka na ibada, to waɗannan in ka tuba gare su, Allah in ya so ya yarda sai ya yafe maka su in ya ga dama. Sai abu na uku kuma, laifin da take tsakaninka da mutane. Wannan laifi da yake tsakaninka da mutane, idan baka bari ba har ka sadu da Allah can lahira, dole sai ya tsaida ko a gaba fuska da fuska, kuma ya haɗa ko ka san abin da za ka faɗa. To saboda haka ya kamata wannan abin da yake tsakaninka da wani mutum, ka cuce shi abin da ya shafi dukiyarsa, wannan kana iya gaya masa, na cuce ka wajen dukiyarka kaza, kuma an Allah ya bani dama zan biya maka, ko ka yafe mini, misali. Amma in abun ya haɗu da wani abun da zai ƙara ta da hankali, kamar ya cuce shi a iyalansa, to wannan ba shi ya gaya masa, bai kamata ya gaya mishi ba, amma ya tuba, ya san dai ya tuba wa Allah tuba nasuha, sannan kuma ya dinga yin neman istighfari, kuma ya yi addu'a na alheri ga shi mai haƙƙi, wato mijin, wato iyali ɗin nan. Saboda haka nan ba za a ce masa ka je ka gaya masa ba, amma ya tuba, ba daga wannan kurun ba, daga duk abin da ya kamace shi ya tuba, kuma daga lokacin da ya tuba har tashin kiyama. To wannan shine da abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu.